Sa hoton shi a sama shine Imam Shehu Tasi'u, wanda shine sakataren taro na Yawmur Rasul da za a yi a jihar Kano. Daga cikin 'yan kwanakin nan da suka gabata, akwai wani gagarumin taro da wasu ƙungiyoyi guda huɗu suka yi shelanyi a jihar Kano da ake tunanin tara mutane daga miliyan 1 zuwa sama, wanda wannan ƙungiyoyin su ne ƙungiyar Tijjaniya, Ƙadiriya da 'yan Ƙur'aniyun, sai kuma ƙungiyar 'yan Shi'a. Wanda bayan fitowar wannan bayanin, wannan bawan Allah Imam Shehu Tasi'u ya rubuta a matsayin shi na sakatare, ya rubuta takarda zuwa hukumar farin kaya da ke nan jihar Kano don a sanar da su cewa ga tsare-tsaren da ƙungiyar nan take yi na shirin yin wannan taro. Kwatsam sai aka ji labari ita hukumar farin kaya ta riƙe shi. Menene ya sa hukumar farin kaya ta riƙe shi na DSS? Akwai bayanan da ke fitowa, an ce an tambaye shi yaya tsarin taron nan yake, menene dalilin yin taron, abubuwa dai da dama da sauransu. Yanzu ba wannan ba, bari mu aje wannan issue ɗin a gefe. Abin da yake tafiya shine ɓangarori biyu sun kasance akan wannan taro, da masu goyon bayan wannan taro da wanda ba su goyon bayan wannan taro. Bari mu je ga wanda ba su goyon bayan wannan taro. Wanda ba su goyon baya sun yi ƙorafi akan cewa wannan taro an gina shi ne don tada fitina, don a kitsa yanda za a kawo hargitsi da tashin hankali a jihar Kano. Sanadiyyan ƙila wasu da suka so a hukunta wani malami ko a mai titsiye ko dai yanda abin ya kasance a kwamitin shura ba haka suka samu ba. To sun fito ta bayan fage an yi shirin wannan taro don a kawo tasgaro ƙwarai da gaske. In ba ku manta ba, akwai wani a Facebook da ake ce ma Usman Aljabbari Algombawi, wanda ya fito yi maganganu na zagi na kwamitin shura, da har ya kai ga hukumomi da zagi na kwamitin shura da yin barazanan za su kai hari gidan yarin Kurmawa, wanda sai sun fitar da Sheikh Abdul Nasiru Kabara, kuma sai sun yi duk yanda za a yi an sa state of emergency a Kano. Wanda bayan fitowar bidiyon shi ƙasa da awa 24, hukumomin tsaro suka ɗauke Sheikh Abdul Nasiru Kabara daga gidan yarin Kurmawa suka kai shi gidan yarin Kuje, gidan gyaran hali na Kuje. Wanda wannan al'amarin yana daga cikin wannan irin wannan yanayin da ake ciki. Kuma suna zargin za a yi taro ne wanda daga ƙarshe za a bi a je a kakkai hare-hare a masallatansu na Ahlus Sunna da abubuwa dai marasa daɗi wanda za su iya faruwa a jihar Kano, wanda Allah kaɗai ya san irin yadda al'amarin zai kasance. Na biyu, akwai ɓangaren masu goyon bayan wannan taro. Ɓangaren masu goyon bayan wannan taro sun ce sun yi shirin taron nan ranar 26 ga watan nan da muke ciki, kuma babu gudu ba ja da baya. Kuma sun yi ne saboda irin yanayin da suka ga ake izgilanci ma manzo sallallahu alaihi wasallam, suka yi shirin taron nan saboda su nuna goyon bayan su da tsayawa birnin Kano birni ce na masoya manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan batu gaskiya ne. To sun yi magana akan za su yi wannan taro da duka ƙungiyoyin nan guda huɗu na Shi'a, na Ƙadiriya, na Tijjaniya, na 'yan Ƙur'aniyun, wanda ana zaton gaggagaggan malaman ɓangarorin nan guda huɗu duk za su haɗu a wurin wannan taro. To kuma su suna magana akan doka ne, doka ta ba su dama su yi wannan taron, babu wanda ya hana su wannan taron. Kuma a tsari yadda suka yi, sun yi tsari za su yi taro ne na zaman lafiya, ba cin mutunci ko tashin hankali ko kawo tsaiko akan matsalar tsaro ko wani abu. To sai mu zo ɓangaren gwamnati. A daidai lokacin da kuma ita gwamnati ta riga ta kafa kwamiti na shura already yana aiki, wannan abin ya taso, ta miƙa ƙorafi ga kwamitin shura, sun zauna sun tantance abin da za su yi, sun miƙa ma gwamnatin jihar Kano. Sannan aka kawo ƙorafi na biyu akan Sheikh Alkarmawi, shi ma kwamitin shura ta ce za a zauna da shi a tattauna. To a wannan lokacin da yawa masana harkokin tsaro Da harkoki dai na shige da fice sun ce yin wannan taro zai iya kawo matsala ƙwarai da gaske, saboda kamar za a ma gwamnati kutse ne cikin al'amuranta. Saboda ɗaya daga cikin matasan da suka yi ƙoƙarin ma shirya taron kuma da suke ta ƙoƙari a social media, na ga Aminu Abdullahi Warkal ya fito ya barranta kanshi da taron, ya ce babu ruwan shi, hukumomin tsaro su sani, shi ba hannun shi, kaza kaza. Ku bar da shi ma akwai wasu duk da na gani da sauransu. To menene gwamnatin jihar Kano take fuskanta? Na farko dai gwamnatin jihar Kano, ni a tunanina, in an tuna kamar yadda wasu suke ƙorafi lokacin da aka yi zanga-zangan tsadar rayuwa, irin yadda aka tsara zanga-zangan da yadda za a yi, amma kuma daga ƙarshe sai aka samu wasu marasa kishin jihar Kano suka yi hijacking, aka yi sare-sare, aka ɓannata dukiya, aka yi mummunan sata, aka yi abubuwa dai na tashin hankali wanda wasu sun yi talauci tun daga wannan lokacin har yau ba su farfaɗo ba. To akwai jin tsoron abin da zai kasance ranar 26 ga wata a Kano. Na farko kenan. Na biyu, a yanayin yanda jihar Kano take, daman wasu al'amuran a fragile akan kutse daga gwamnatin tarayya, daga dai wasu abubuwa na harkoki na sarauta ne da sauransu. To daman menene ɗorin ɗosuno ne. So abubuwa ne wanda zai iya kasancewa ya zo ya zamanto wani iri mai muni. Na uku, daman ba wai wani jituwa ake tsakanin gwamnatin jihar Kano da kwamishinan 'yan sanda da ɓangarorin hukumomin tsaro ba. To za a iya samun security breach ƙwarai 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 da gaske. Shawara na shine gwamnatin jihar Kano ko gwamnan jihar Kano ya fito ta hannun ko ta hannun mai magana da yawun shi ne Sunusi Bature Dawakin Tofa, su fito su addressing ɗin jama'an Kano akan wannan taron. Ida za a yi taron nan in a peaceful way ne, ida jami'an tsaro su ba su cikakkun tsaro da yanayin yadda wannan abun ba zai escalating ya barke zo ya zama wani abu ba, ida kuma a fasa taron gaba ɗaya saboda gudun abin da zai je ya dawo. A yaushe a bidiyoyi na da na yi akan Kano nukan faɗa cewa zaman lafiyan Kano zaman lafiyan arewacin Najeriya ne. Duk abin da ya zo ya zamanto gagarumin matsala ba fa zai yi kyau ba. Ƙarshen ta abin nan ya zo ya ɓarke ya zamanto wani rikici daban. In ba a hankali ba wasu sai su je su ƙoƙarin kaima wasu ma wanda ba musulman ba ko wani abu irin wannan hari da sauransu. A lokacin da ƙasashen duniya kuma suke magana irin Amurka da Turai da sauransu akan ana kai ma Kiristoci hari ko ana wasu abubuwa na kashe Kiristoci a Najeriya, ana ƙona cocina wanda duk mun san ƙarya ne, ya zo ya zamanto an ma addinin Musulunci ƙarin wani tabo mai muni da sauransu. Saboda haka dole gwamnati ta yi wani abu, ta sa ido, ta yi tunani ƙwarai da gaske tun da wuri a san wani mataki za a ɗauka akan wannan taron. In za a yi, a yi da tsari da ƙa'ida da ba da goyon baya da duk yanda ya dace. In ba za a yi ba, a yi mai yiwuwa kadda a zo a samu matsala. Wannan shine gaskiyar magana. Idan ba haka ba akwai matsala. Dole gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf sai ka tashi, sai ka tashi tsaye. Wannan lokacin naka ne, za a iya samun matsala a Kano. Dole malamai na Ahlus Sunna kuma sai kun tashi tsaye, ku yi rubuce-rubuce ga gwamnati akan halin da za a iya shiga da yanayin da ake ciki. Malamai na ɗariƙa Tijjaniya, Ƙadiriya da Ƙur'aniyun da 'yan Shi'an kuma sai kun yi rubuce-rubuce ga gwamnati da faɗa mata halin da ake ciki don kada a samu matsala ko wannan abin ya zo ya escalating. Mu zaman lafiya muke so, ba mu ce ga wane ne muke goyon bayan shi 1000 bisa 1000 ko 100 bisa 100. A'a, mu muna faɗan ne a zauna lafiya, a samu kwanciyar hankali da ƙaruwan arziki lokacin da duniya take ci gaba wurin technology, tattalin arziki da duk abubuwa da ya kamata. Mu an ban mu a baya, muna magana akan wani abu wanda da gaskiyan abun ma a cikin mu ba gaskiya ba ne, ba abin bai kai zuci ba, akwai wani abu da muke nufi a kai. Ku following, ku like, ku share, musamman page ina na Facebook Mamu Yusuf Bamalli. In akwai wani ƙarin bayani za mu kawo muku. Na gode.
Abin mamaki, Masussuka yana ta bawa 'yan ɗariƙa hanci, yana ta yaudarar su da sunan kyakkyawar mu'amala da zamantakewa a daidai lokacin da yake ta wawashe al'ummarsu. Kai a matsayinka na ɗan ɗariƙa, a matsayinka na sufi, kana jira sai ran da Masussuka ya kai maka farmaki na kai tsaye, sannan zaka zo ka kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shin wannan kake jira sannan kai haka? Idan kai haka, to ka tabbata wanda bai ma san akan me aka ɗora ɗariƙa ba, bai ma san akan me aka ɗora sufanci ba. Shi Masussuka yana rushe ɗariƙa ne gaba ɗaya, yana rushe shi'a ne gaba ɗaya, yana rushe sunna ne gaba ɗaya. Ko me kake da'awarsa a musulunci, yana rushe shi ne gaba ɗaya. Wata aƙida ce wacce babu wanda zai zauna da shi lafiya a kanta in dai har ya san kansa. A lokacin da yake rushe hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me kuma ya wanzu gare ka? La shehi, la sufanci, la ɗariƙa, baka da komai. Da haka ba zai taɓa yiwuwa daman ya ƙalubalance ku ba, ko kuma ya kakkausan zance gare ku ba ku ƴan ɗariƙa. Saboda me? Saboda al'umma ku yake wawashewa. Idan har yayi muku kausassan lafazi, ta yaya zai wawashe al'umma ku? Ta yaya al'umma ku za ta saurare shi har ta jawo zuwa gare shi? Da haka abu ne yake da tunani da lissafi, ya san me yake yi,